Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku masu sauraro, masu kallon wannan shiri, muna yi muku maraba a cikin wannan shiri namu mai matuƙar fa'ida, mai muhimmanci, mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a. Ma'ana, ya kai mai sauraro, zo mu zauna mu tattauna matsalolin imani, mu yi magana akan ayyuka na imani waɗanda za su ƙara mana imani a wurin da kuma neman yarda a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar kuma yadda aka sani, wannan barnamij, wannan shiri mai muhimmanci a cikin wannan wanda yake a cikin wannan wata, wata mai albarka, wato watan Ramadan, wata ne na yawaita ayyukan alkhairi da kuma neman yarda a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace a cikin wannan shiri da kuma wato ayyuka na cikin wannan wata. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama cikin waɗanda Allah zai yarda da su, kuma mu samu ayyuka waɗanda za su ƙara mana imani. To, kasancewan wannan shiri shiri ne da za mu yi magana akan imani, lallai ya dace mu fara magana akan muhimmancin imani. Kamar yadda muka sani, lallai ba abu ne ɓoyayye a wajen kowane musulmi ba ya san muhimmancin imani, saboda kasancewar imani shine wato abu mafi muhimmanci, mafi girma a cikin addinin Allah, wato a wannan addini na musulunci. Kuma imani shine wato gaya mafi girma, mafi ɗaukaka. Da imani ne mutum zai rayu a duniya rayuwa mai daɗi, sa'an nan kuma ya je ya samu sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, sakamako mai yawa. Don haka dukkanin riba na jin daɗin rayuwa da samun nasara a rayuwa gaba ɗaya ya tsayu ne akan wato samun kyakkyawan imani. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duk wanda ya kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'mini, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lallai za mu rayar da shi a nan duniya rayuwa wacce take mai daɗi, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna, sa'an nan kuma a lahira za mu yi musu wato kyakkyawan sakamako da fiye da abin da suka kasance suka aikata wato a nan duniya kenan. Idan muka duba wannan aya, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikinta ya tara dukkanin alkhairin duniya da lahira, wato ya sa shiga duk wanda ya zama ya yi kyakkyawan aiki a nan duniya, sa'an nan kuma wato ya yi kyakkyawan aiki a nan duniya zai samu rayuwa mai daɗi ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi nutsuwa cikin rayuwansa da kwanciyar hankali, sa'an nan kuma zai kare shi daga dukkanin abin da zai Wato kawo masa tashin hankali wato a ransa a cikin rayuwarsa. Sa'an nan kuma a lahira Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi kyakkyawan sakamako fiye da abin da ya kasance ya aikata na imani da kyakkyawan aiki a nan duniya. Don haka lallai wannan aya tana yi mana bayani akan muhimmancin imani, tana yi mana bayani akan riban da mutum zai samu, riban da ɗan adam zai samu wato idan ya tsaya ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki tare da kyakkyawan aiki, tare da kyakkyawan aiki. Tun a nan duniya zai ji daɗin rayuwansa, kafin kuma a lahira ya je ya samu alkhairi wanda yake dawwamamme, wanda ba zai yanke ba, alkhairi wanda wato zai rayu a cikinsa. Sa'an nan kuma wata ayan a cikinta Allah Maɗaukakin Sarki yana yi mana bayanin wato sakamako da muhimmanci na imani da Allah Maɗaukakin Sarki, imani a rayuwar mutum musulmi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duk mutumin da ya nufi lahira, wato ya zama burinsa shine ya yi aiki don Allah, don wato neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki, don ya samu kyakkyawan sakamako ranar tashin alkiyama, ranar lahira. Wasa alaha sa'aiha, sa'an nan kuma yi aikin lahira ɗin, ma'ana shine ayyuka na bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki da ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, ya bi Allah Maɗaukakin Sarki wato akan wannan addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. To Allah ya ce fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkuran. To waɗannan su ne waɗanda aikinsu ya zama abin godiya, wato abin ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai gode ma bawa a kansa, zai karɓe su ya yi masa kyakkyawan sakamako saboda aiki ne kyakkyawa. Sa'an nan cikin wata ayan ma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika jaza'u man tazakka. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duk mutumin da ya je ga Allah Maɗaukakin Sarki yana matsayin mu'mini, wato yana halin mu'mini, ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi imani da dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a yi imani da su, sa'an nan kuma ya yi ayyukan imani, wato ya yi ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. To Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waɗannan su ne waɗanda suke da darajoji maɗaukaka, darajoji maɗaukaka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki bayanin su, wato su ne aljannai waɗanda ƙoramai wato rafuka suke gudana a ƙarƙashinsu, kuma za su dawwama ne a cikin waɗannan aljannai ɗin. Allah ya ce wa zalika jaza'u man tazakka. Wannan shine sakamakon wanda wato ya tsarkake zuciyansa, ya tsarkake ayyukansa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wato ya yi aiki don neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai waɗannan ayoyi suna mana bayani akan muhimmancin imani da kuma tarin sakamako masu mai yawa, sakamako na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma duk wanda ya tsaya ya imani da Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya kyawawan ayyuka, waɗanda kuma dukansu su ma suna cikin imani ɗin, kuma ayyuka ne na imani ɗin. Don haka wajen inda Allah Maɗaukakin Sarki cewa fa'ula'ika lahumud darajatul ula, waɗanda suka yi kyakkyawan aiki suka je ga Allah Maɗaukakin Sarki sun yi imani kuma sun yi kyakkyawan aiki, lallai suna da darajoji maɗaukaka. To a nan sai Malam Ashekh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake faɗi cikin tafsirinsa inda yake tafsirin wannan aya ɗin, sai yake cewa ai fa'ula'ika lahumud darajatul ula ai almanazilul aliyat, lallai waɗannan Su ne waɗanda suke da masaukai maɗaukaka. Wa fil ghurafil muzakharafat, kuma za su kasance a cikin wato ɗakuna waɗanda an yi musu ado da kayan ƙawa daban-daban. Wallazzatil mutawasilat, sa'annan kuma za a ba su abubuwa na jin daɗi, kayan jin daɗi da more rayuwa waɗanda suke mutawasilat, waɗanda za su zamo suna zuwa wa bayi ba za su yanke ba. Wal anhar as-sarihat, da kuma wato rafuka waɗanda za su rinka gudana a ƙarƙashin waɗannan ɗakuna ɗin. Wal khuludu da'im, kuma za su dawwama ne a cikin wannan ni'ima ɗin da wannan alkhairi da wannan arziki da wannan sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya musu akan wato imaninsu. Wasururil azim, da kuma farin ciki wanda yake mai girma a cikin zuciyansu. Za su dawwama cikin ni'ima da jin daɗi da farin ciki wato a cikin zukatansu. Alkhairin da fi ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, wato alkhairi da ni'ima wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu, wato abu ne wanda wato ido bai taɓa gani ba, ido bai taɓa gani ba, sa'an nan kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kai bai ma taɓa faɗowa a tunanin wani daga cikin bayi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki kawai shine ya san abin da ya tanadar ma waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki a lahira, wato na kyakkyawan sakamako da tarin ni'imomi da kuma abin da zai sa su ji daɗin rayuwarsu. Don haka irin waɗannan ayoyi suna da yawa cikin Alƙur'ani. Daga ciki kuma duga nan inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Cikin wannan aya lallai Allah Maɗaukakin sarki yana yi mana bayanin wato sakamako da yi ma waɗanda suka yi imani da shi sa'annan kuma suka aikata kyawawan ayyuka. Sai Allah ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ya kasance suna da wato ya kasance aljannan firdausi ita ce masaukansu. Nan Allah Maɗaukakin sarki zai saukar da su, a nan za a yi musu liyafa, za a tarbe su, a saukar da su a wannan aljanna, wato ita ce aljannar firdausi. Sa'an nan kuma wani abin daɗin shine khalidina fiha, za su dawwama ne a cikinta. Wato wannan ni'ima da suka sami kansu a ciki ba wai zai yanke ba ne, a'a, za su dawwama a cikinta ne. La yabghuna anha hiwala, saboda girman wannan ni'ima, saboda yawan alkhairin da ke cikinta, saboda ni'ima ce ta haƙiƙa. La yabghuna anha hiwala, ba za su nemi wani canji daga wannan ni'ima ba, saboda sun samu abin da za su ji daɗi da shi, zai zama musu ni'ima a rayuwarsu. Don haka lallai wannan aya tana mana bayani akan wato alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar ma waɗanda suka yi imani sa'annan kuma suka yi kyakkyawan aiki a wannan rayuwa ta duniya. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da alkhairi mai yawan gaske ma waɗanda suka je gare shi suna halin mu'minai, suna halin masu ayyuka na alkhairi. A nan Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambaci waɗanda suka yi imani da waɗanda suka yi wato suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, sai Allah Maɗaukakin sarki ce suna da aljannai na firdausi. A nan malamai suna da wato tafsiri guda biyu wajen ma'anan wato aljannonin firdausin nan. Shin aljannan nan ana nufin aljannar firdausi ne wacce ita ce a'lal janna, ita ce awsatul janna, ita ce afdalul janna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, idan za ku roƙi Allah maɗaukakin sarki aljanna, ku roƙe shi aljannar firdausi, domin aljannar firdausi ita ce wato a'lal janna, ita ce awsatul janna, ita ce mafi ɗaukaka a gidan aljanna, kuma ita ce zaɓaɓɓiya daga cikin aljanna, kuma ita ce mafi falala. To In wannan ayan tana magana akan ita aljannar firdausi ne, sai ya zama kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana magana ne ga waɗanda suka zama sun yi imani cikakken imani, sun yi imani cikakken imani. Kamar yadda muka sani, ko kamar yadda insha Allahu a cikin wannan shiri za mu isa ga bayanin wato kashi ko kaso na waɗanda suka yi imani, za mu ga cewa akwai waɗanda suke imanin su cikakken imani ne, wato irin waɗanda suka zama dukkanin ayyukansu ɗa'a ne ma Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi na yi masa ɗa'a duka sun aikata. Ayyuka na wajibai da ayyuka na mustahabbai gaba ɗaya sun aikata. Sa'an nan kuma sun nisanci dukkanin ayyuka da suka zamo wato Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani a kansu. Dukkan ayyuka na saba ma Allah Maɗaukakin Sarki sun nisance shi, wato ayyukan da suka zama na haramun da ayyuka da suka zama na makaruhi. Wato sun zama sukan sun zo da dukkanin da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, sun yi aiki da dukkanin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma sun nisanci dukkanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani a kai. To waɗannan su ne waɗanda suke cikakkun mu'minai, saboda imanin su cikakke ne. Sun yi aiki da dukkanin imani gaba ɗaya, sun yi aiki da dukkanin wannan addini na musulunci. To waɗannan su ne waɗanda za su samu wato wannan gidan aljanna ta firdausi, za su zama tare da wato annabawan Allah Maɗaukakin Sarki da siddiƙai da wato sauran wato waɗanda suke aji na farko a cikin bayin Allah Maɗaukakin Sarki, wato managarta. Fassara ta biyu kuma, waɗansu malaman suna ganin a'a, wannan aya ɗin ta ƙunshi dukkanin aljannai ne, domin saboda Allah Maɗaukakin Sarki ai cewa yi kanat lahum jannatul firdausi, jannatu Allah ya ce aljannai, jam'i ne na aljanna. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da aljanna, to ana nufin dukkanin aljannai ne da Allah Maɗaukakin Sarki tanadar. Sa'an nan kuma suka ce ai alfirdaus wannan suna ɗin ana amfani da shi ma wato ana amfani da shi ma lambu ko kuma wato aljanna lambu. Don haka sai ya zama kenan wato ana magana, ayan tana magana ne akan dukkanin aljannai. Don haka a nan malamai suka ce sai ya zama kenan ayan ta ƙunshi dukkanin mu'minai, sawa'un wanda ya zama yana da wato asulul iman, yana da tushen imani, wato wanda kawai ya yi musulunci yake da shi, amma bai kai wato imaninsa bai kai waɗanda suka zama masu cikakken imani ba. Wanda suka zama suna da cikakken imanin ma daman kashi biyu ne. Akwai waɗanda suke da cikakken imani waɗanda sun aikata dukkanin wajibai, sun nisanci dukkanin muharramai. Akwai kuma kashi na uku waɗanda su ne waɗanda suke ƙololuwa, wato su ne waɗanda sun aikata dukkanin wajibai da mustahabbai, sa'an nan kuma sun nisanci dukkanin muharramai da makaruhai. Su ne nau'i na farko da na ambace su wajen wato ambaton maganan ko ɗaya daga cikin maganganun malamai akan ma'anan aya ɗin. Don haka sai ya zama kenan a bisa ma'ana na biyu wannan ayan ta ƙunshi dukkanin mu'minai. Lallai ashe wannan aya a bisa wannan tafsiri na biyu wanda da dama daga cikin malamai sun rinjayar da shi, wato lallai zai nuna mana ashe dukkanin wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kyakkyawan aiki, to lallai zai zama zai samu wannan alkhairi, zai samu wannan falala, zai samu wannan ni'ima da wannan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Sai ya zama kenan sai ya zama kowa a bisa gwargwadon darajarsa a wajen imani. Kenan lallai wannan ayan in mun fahimce ta zai zama kenan za ta zama tana da cikin ayoyi da za su ƙara mana himma, za su ƙara mana himma wajen su sa mu ƙara ɗamara wajen neman samun cikan imaninmu, wato mu ta ƙoƙari wajen ayyukan alkhairi, wajen ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, har mu isa zuwa ga ƙololuwan imani don mu samu wato cikakken sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka lallai ita wannan aya tana yi mana bayanin wato imani da kuma sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wato ya tanadar ga dukkan wanda ya imani da shi, sa'an nan kuma ya Wato ya yi kyakkyawan aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da ni'imomi masu yawan gaske a gidan aljanna, wanda ni'imomi ne waɗanda wato jikin bawa zai huta daga gare su, wato mutum zai samu ni'ima da daɗi, kamar yadda malamai suka yi ta bayani. Wato akwai kayayyakin abinci, abubuwan abinci, abinci masu yawa, nau'i daban-daban masu daɗi. Akwai abin sha nau'i daban-daban. Akwai dukkanin wani kayan more rayuwa a gidan aljanna, duka Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da su ga bayansa waɗanda suka yi imani da shi, sa'an nan kuma suka yi kyakkyawan aiki. Suka yi kyakkyawan aiki. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wato cikin wani hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne ya fi falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana hadisin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdalu, wani aiki ne fi falala a cikin ayyukan musulunci, cikin ayyuka na musulunci, ayyukan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki da ya masa biyayya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanun billahi wa rasulihi. Imanun billahi wa rasulihi, ma'ana shine imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Sai aka sake tambayansa, thumma madha ya Rasulallah, sai kuma me ya manzan Allah? Qala aljihadu fi sabilillah, sai kuma jihadi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Thumma madha, sai aka sake tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma me ya manzan Allah? Qala hajjun mabrur, sai aikin haji wanda ya zama aikin haji ne wanda ya cika da da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Lallai cikin wannan hadisi, hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira, Allah yarda da shi. Lallai cikin wannan hadisi, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam a amsa da ya bayar wato akan imani, akan tambayar da aka yi masa, ya yi mana bayanin cewa lallai imani shine mafi falala cikin dukkanin ayyuka. Imani shine mafi falala, shine mafi ɗaukaka, shine abin da bawa zai aikata shi ya samu kyakkyawan sakamako, ya samu cikakken sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ambaton cewa me? Wato shine imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Don haka alal itlaq, kai tsaye, in an kai tsaye wannan hadisin yana mana bayanin cewa dukkan cikin ayyukan musulunci gaba ɗaya, aiki mafi ɗaukaka, aiki mafi daraja, aiki mafi girma shine imani da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma don haka sai ya zama kenan mafi girman sakamako, mafi sakamako mafi ɗaukaka, sakamako mafi girma, mafi ni'ima shine wato wanda ya zama sakamakon da zai zama shine sakamakon imani da Allah Maɗaukakin sarki. Lallai wannan hadisin yana mana bayanin falalan imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam, da ma dukkanin abin da ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi imani da su. Don haka wannan hadisi yana gwada mana falalan imani, kuma yana nuna mana wato falalan wato sakamako ko matsayin sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai yi ma waɗanda suka yi imani da shi kuma suka yi kyakkyawan aiki. Don haka imani da Allah Maɗaukakin sarki shine aiki mafi falala. To wa'innan nassoshi da makarantu cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukansu suna yi mana bayani ne akan falalan imani da kuma muhimmancinsa a cikin addinin musulunci. Lallai mun fahimci cewa imani yana da falala, imani yana da ɗaukaka. Sa'annan imani shine aiki mafi ɗaukaka da matsayi a cikin wannan addini na musulunci, kuma sakamakonsa shine sakamako mafi girma, sakamako mafi ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Don haka kenan ashe ya kamata duk mai hankali ya zama ya yi ɗamara, ya zama ya mai da hankali wajen ƙoƙarin yin ayyuka na alkhairi, ayyuka na imani, domin ya samu wannan sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma waɗanda suka yi imani da shi, suka yi kuma kyakkyawan aiki. Don mu samu wancan sakamako mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma waɗanda suka yi imani da shi, sa'an nan kuma suka yi kyakkyawan aiki a nan rayuwar duniya. Sa'an nan kuma don ma mu samu rayuwa mai daɗi, kamar yadda muka karanto a cikin ayoyin da suka gabata cewa tun a nan duniya mutum zai fara samun sakamako akan imaninsa da ya yi, sa'an nan kuma zai samu wato sakamako akan ayyukan imani da ya yi na ayyukan alkhairi da ayyukan da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da bin umarninsa. Don haka wannan bayani da muka yi na bayanin muhimmancin imani, lallai wannan shi zai nuna mana muhimmancin wato wannan shiri da za mu ci gaba da yinsa na wato wanda zai yi bayani akan ayyukan imani, zai yi bayani akan haƙiƙanin imani, domin mu san imani ɗin, don mu yi ƙoƙari mu aiki da shi, don a lahira mu samu kyakkyawan sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma bayansa mu'minai. Kuma kamar yadda muka sani, kuma za mu ƙara bayani insha Allahu cikin wato halƙoƙi masu zuwa, shine cewa dukkanin ayyuka na alkhairi nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta bayani, ya ta haɗa su da imani, daman duka suna cikin wato imani ɗin. Kuma da su ne imaninmu za su ƙaru, da su ne imaninmu wato zai ƙaru har mu samu wato kyakkyawan sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mana. Don haka da imani da Allah Maɗaukakin Sarki za mu ji daɗin rayuwa, mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka insha Allahu wannan shine wato bayani akan muhimmancin imani. Insha Allahu sai ya zama muna fatan masu sauraro da masu bibiyan wannan shiri za su biyo mu wato a wannan shiri mai muhimmanci don sanin abubuwan da za mu ƙara imaninmu da shi don mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka da wannan muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a shiri na gaba, inda za mu ci gaba da bayani akan imani da ayyukan imani. Don haka muna godiya ma dukkanin masu sauraro da masu kallo da masu bibiyan wannan shiri. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin abin da kake da shi. Bukatan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalin iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Dan mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan,